Ƙarancin ruwan sama da aka samu a daminar bana ya taɓa wasu daga cikin amfanin gona, musamman shinkafa, a wasu yankuna na jihar Zamfara. Faɗi tashin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na nemo wani agaji daga gwamnatin tarayya don tallafawa manoman rani na shinkafa abu ne da zai taimaka gaya wajen ƙoƙarin cike wannan gibi. Kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Zamfara, Alhaji Zir Shehu Dan Fulani, wanda ya yi wani taron manema labarai ƙarin haske kan wannan shiri a nan Gusau, ya ce Babban Bankin Najeriya ne ya ɗauki nauyin aiwatar da shi ta hannun ƙungiyar manoman shinkafa ta ƙasa.
Tallafi ne da kowane manomi zai iya samun kayan 250,000. Wannan kaya amfaninsu saboda manoma su samu sauƙi.
Kwamishinan ya yi bayanin cewar manoman shinkafa 1,000 ne aka shata za su amfana da shirin a jihar Zamfara, waɗanda za a zaƙulo daga yankunan ƙananan hukumi 14, inda ya ce kantomomin majalisun ƙananan hukumomin suke da alhakin zaɓo manoma na gaskiya daga yankunansu daban-daban. Kowanne daga cikin manoman 1,000 dai an shata zai ba da ₦20,000 a matsayin kuɗin zubi.
Akwai kuɗi da ake biya wanda kamar 20,000 20,000 da ake biya ma ita wannan ƙungiya kahin ta ba da wannan kaya. To saboda haka ya ɗauke ma wannan manoma, ya ce shi zai biya daga aljihun gwamnati. Saboda haka sai a mashi godiya.
Kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Sarkin Fawa Dambo, ya ba da tabbacin cewar kantomomin za su yi aiki tukuru don tabbatar da ganin an aiwatar da wannan shiri yadda ya kamata a yankunansu daban-daban.
Za mu hannunta wa'yanga forms ga shugaban kantomomi don su rarraba su gida 14. Kowace ƙaramar hukuma tana da 70, amma ƙaramar hukumar mulki ta Gusau tana da guda 90.
Ana dai sa ran yawan manoman shinkafar da za su amfana da wannan shiri ya karu matuƙa a jihar Zamfara, matuƙar aka aiwatar da kashi na farko na shirin yadda ya kamata. Jamilu Ibrahim Gusau.